Wani abu da ya kamata ka mayar da hankali a kan shi sosai in ka tashi saka order ko sayan wani abu kaya shine abin da ya shafi wato description. Yau za mu yi magana akan item description, wato bayanan da ake yi ta wajen kaya. Yanzu misali bari mu ce muyi searching ɗin ko da kalmar smartwatch ne, smartwatches. Da muka yi searching ɗin kalmar smartwatches, yanzu zai kawo mana kalmomi da yawa so da kuma agoguna kala kala. Amma yanzu bari mu zo mu duba ɗaya a ciki, sannan sai mu duba bayanan da aka faɗa a cikin wannan ɗin agogon nan. Saboda kamar yadda muka faɗa, description wato rubutun da ake yi a farkon nan yana da mahimmanci sosai. In baka fahimci rubutun ba, za ka iya jewa ka sayo igiya a matsayin agogo kuma daga baya ka zo ka ce sun maka abun 'yan Temu ake cewa ko sun maka abun 'yan Temu. So dole ne sai ka yi lura. Bari mu shiga kan wannan agogon mu ga bayanan me aka ce. Kun ga anan aka ce 2025 new watch ko for men Android phone 1.73 screen Bluetooth call oxygen pressure monitoring watch women. So wannan bayani ne akan agogo ko ba haka ba? Agogo da yake da kaza da kaza, ga abubuwan da yake functions ɗinsa kamar yadda suka ce 20 for men Android, wato na maza ne sannan kuma Android. Sannan kuma ga dai different colors na mata, sannan ga Android iOS operating system da sauransu. Bayanan a hankali za ka lura ka fahimci duk inda for ya zo shi, for ya zo to na abu kaza. Idan case aka ce like ko strap igiya ne. Idan phone case kamar waya za ka saya sai aka ce for kaza, to ka lura kalman da yake kafin wannan for ɗin nan. Kun ga aka ce new smartwatch for yauwa, to smartwatch ne kenan ko? Amma don mu tabbatar da haka smartwatch ne for men na maza. In aka zo aka ce misali a phone case, case ɗin a can or a case for Android ko for Samsung Fold 3. To ana nufin fa wannan case ne na Samsung Fold 3, ba Fold 3 ba ita wayan ba ne, amma za ka kalle ta in ka yi wasa za ka kalla kamar wayan ne. Amma yanzu bari mu zo mu under wato reviews mu duba da kyau waƴanda suka saya don mu tabbatar da eh agogon za mu saya ba wai wannan ɗinta ba. Ba wai wannan ɗinta ba. Me yake da suna? Ba igiyan ta ba ko wani abun ta ba. So kamar yadda muke kallo a nan gashi nan mun zo mu za mu shiga arrive in bad condition. Wannan ya ce kayan ya zo amma baya da kyau, bai zo a yanda ya dace ba. So kun ga wannan first review is negative. Sannan wannan battery doesn't last. Batirin baya da kyau, baya riƙewa. Sannan wannan kuma sai ya ce just ordered. So wannan ya saye shi ya kawo. Sai wannan kuma the bad, the bad, the bad, the bad, the bad, the bad. Search wannan bai bada wani review ba. Wannan ma haka. So ga delivery wannan ɗinsa kamar kun ga gashi nan yadda nake faɗa. Kun ga wannan a ƙasar Angola ne ma ya saya. So an masa delivery. So wannan ya ce very very good. Shi wannan ya bada recommendation mai kyau. So ga dai different recommendation kamar yadda muke kallo. So ga nan it was very nice watch I received. Kun kalla agogo ya ce ya saya. I gave it four stars due to what? Due to a bit delay on the delivery. Saboda delay da aka samu na delivery, ya rating ɗinta ya bada four star. So kun ga a nan wajen kun ga ga cikin yadda yake. So that means kun ga in za ka sayi wannan misali agogon za ka saya. Sannan wannan ya ce it is okay. Ga kwalin shi na yanda yake zuwa. So ga yanayin hannunsa strap ɗin. So kun kalla dai wannan ya ce smart look very perfect. Gashi nan za ka ji wannan shi caji, caji. So and so many things that dai dama ya kamata ka lura ka tabbatar kun ga ga yanda cikin shi yake. So dole ne ka mayar da hankali a kai ka tabbatar abin da za ka siyo ɗin nan eh shi ɗin ne. Kun kalla gashi nan a hannun mutane da already sun saya. So da wannan za ka yi amfani. In ka yi amfani da haka sai ka zo ka sai ka ce add to my pick. Daga nan sai ka picking ɗin shi sai ka je continue ka zo nan ka ɗauki kalan da ya maka fari kake so ko ja ko kaza sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa daga nan wajen sai ka je ka saya. Daga nan ka saya sai ka kawo don ka sayar. Da fatan kowa ya gane.